Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 17 ga watan Rabi'u Sani, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 19 ga watan Oktoban shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Kakin faruwar al'amuran 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wannan ƙasa ta kakanninmu ana mata taken tsibirin zaman lahiya sakamakon salo gami da dabarun da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya ɗoka da suka hana wanzuwar ta'addanci a sassa daban-daban na ƙasarmu. Amma haka kwatsam sai aka wayi gari a wata safiyar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da wani baƙin labari na cewa an yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya, abin da ya zo ya fance kalar da komi, aka wargazar da tsari irin na aikin soji, abin da ya kawo koma baya kwaran gaske wajen yaƙi da ta'addanci. Sannan a hankali ta'addanci ya yi ta gurgusawa a sassa daban-daban na ƙasarmu. To ko a ranar 8 ga watan Oktoba nan da ta gabata, mun ƙara jayo hankalin waɗanga sojoji 16, saboda ko ba komi 'yan ta'addan nan fa sun canza salo. Yanzu zancen nan da ake, suna ta gabatar da wa'azzuka nan da can a sassa daban-daban cikin jihar Tillabéri. Yanzu kuma sai gashi kwatsam a jiya an ga bayyanar wasu hotuna da suke yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, na wani daga cikin na hannun daman shugaban ƙungiyar ta'adda ta JNIM AQMI da ake kira da suna Abu Yahaya, ya kawo wata ziyarar gani da ido, abin da da kwaran shi ake ce ma tournée de proximité. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zagaye yake yi hankali kwance, lahiya lahe, da shi da mukarraban da ke rufa masa baya cikin yanki na kan iyakoki uku da ake kira da suna Zone des Trois Frontières, kamo daga Burkina Faso kayo Nijar har zuwa cikin ƙasar su ta Mali. Kasancewar shi Abu Yahaya daga tsakiyar ƙasar Mali yayyo tahiyayya irin ta musamman domin ya zo ya zagaya, ya yi ziyarar gani da ido. To abu mai ɗaukar hankali a cikin waɗannan hotuna da aka gani suna yawo shine irin yadda mutane suka taru, suka ba da haɗin kai, kuma suka tarbi shi wannan Abu Yahaya na hannun damar Ahmadu Kufa na ƙungiyar ta'adda ta JNIM AQMI. Yayin da babban dogarin da shugaban ƙasa da aka sani da suna Cani yake can kwance jibge cikin ɗaki tamkar buhun dussa, ga girma ba nauyi, ba ya da labarin komi, bai san miyar da ake sha, sai ƙaryayyaki da tuggu da makirci da shigo-shigo ba zurfi da kawo mai nesa kusa da mutane irin su Bala Arabi, Tumba da Modu da sauran kwambagani suke yi macani ta hanyar nuna mishi cewa tamkar komi lahiya launi, suna kwatanta mai cewa ba matsala komi ga ƙasa, alhali maganar banza da wuhi ce. Abin da muke ji daga nesa har ya zo ya fara kwankwasa mana ƙofa. Tun da Cani ya hito ga hili ƙarara ya kwaɗi da babban murya cewa ya san inda 'yan ta'adda suke, suna cikin Parc W. To tun daga wannan rana, in dai har da gaske ne ana ga ƙamnan Nijar, in dai har da gaske ne ana ga ƙamnan Nijar, to ya kamata a ce duk makamman da Cani yake takama yana bugun gaba da su, a ce an jibge su cikin Parc W a kwatattaki 'yan ta'adda. To ba a yi haka ba, to ba a yi haka ba. Abu Yahaya, ziyarar da ya kawo, mutane hankalinsu kwanci cikin natsuwa, suna sauraron jawabin da yake yi musu, alamar da ke nuna cewa tamkar sun samu karbuwa wajen al'umma. Saboda Cani shi yana can kwance baya da labarin komi, wani abu da ake nan shi ma ana wasa da shi da ya kamata a ce an mai da hankali gare shi sosai sosai. Abin da ke kwaruwa cikin tsibirai daban-daban Na tabkin Chadi wajen Komadugu nan cikin jihar Diffa. Wuraren nan da mutane suke tahiya da ake ce ma daula, inda mutane suka kwammace su je irin waɗannan wurare su yi noma hankalin su kwance, sai ɗan abin da za su badawa ga shugaban ita daular. In kamun kihi ne, haka zalika diyyar da za a aza musu su ba da, su zo bakin gaba su sai da biɗar da suka yi. Wannan salo da 'yan ta'adda suke amfani da shi ya sa suna ta samun karɓuwa wajen al'umma. Saboda yau ma an ga bayyana wasu hotunan bidiyo da suke yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, inda 'yan ta'adda suke shiga cikin mayya-mayyan birane cikin ƙasa ta Burkina Faso, hankali kwance, lahiya lahe. Mutane suna ta kai da kawansu, 'yan ta'adda suke kula da zarga-zarga, alamar da ke nuna cewa 'yan ta'adda sun sami gindin zama. Abin da ya kai ga da yawa daga cikin manazarta al'amara cewa a bar murna da ɗan shirin da aka ji 'yan ta'addan sun yi, alama ce wadda take nuna cewa kenan an samu jituwa da su da al'ummomin da ke rayuwa a wannan yanki. Hotunan Abu Yahaya sun gaskata wannan nazari, saboda cikin tsanaki da natsuwa mutane suka saurare shi, har da ma audience ake yi, yana sauraron mutane suna ganin irin nasu matsaloli. Sannan kuma akwai wani salo da 'yan ta'adda suka yi amfani da shi wajen mamaye mana ƙasashe, nan ma ba tare da an ankare ba. Shafa ma mutane lahiya, hatta waɗanda suke ganin cewa ba musulmi ba ne, ba a taɓa su, ba a bugun su, ba a zagin su, matsawar dai za su biya zakka a cikin garuruwan da suke rayuwa. In ka ga sun taɓa mutum, to sai in ya kawo musu taurin kai ya ƙi biyan zakka. Saɓanin abin da ake ganin yana wakana yanzu tun bayan da Cani ya ci amanar ƙasa. Jami'an tsaro da yawa sai dai su zo cikin garuruwa zuwa irin na shan ruwan tsuntsaye, wadda har ta kai mutane ga kwammacewa ma da a ce ba su zo ba. Saboda in sun yi irin wannan zuwa, so da yawa an sha gani 'yan ta'adda sai su maye baya su zo su hallakar da mutane. Alama ce wadda take nuna cewa babu gwamnatoci a wannan yanki, 'yan ta'adda suke da maganar ƙarshe. In ba shi ba, ƙaƙa za a yi a ce ɗan ta'adda ya taso tun daga tsakiyar ƙasar Mali ya zo Burkina Faso, ya shigo cikin ƙasar Nijar, hankalin shi kwance, lahiyar shi lahe, yana audience yana ƙarawa? Alama ce wadda take nuna cewa Cani da shi da kwambaganin da ke rufa musu baya, wallahi sun shi kumya. Wani abin ban haushi gami da takaici shine in aka yi ma mutane hannunsu mai sanda game da salon da al'amarin ta'addanci yake ɗoka a cikin wannan yanki na kan iyakoki uku, sai ka ga wai mutane cikin raha ko zolaya suna nuna cewa in 'yan ta'addan sun isa su shigo babban birnin Yamai, tamkar sauran yankunan da 'yan ta'adda suka mamaye kamar ba mutane ne ke rayuwa a wannan yanki. Wai su ga nasu gani, 'yan ta'adda duk in ba cikin babban birnin Yamai suka shigo, tamkar wai ba a yi komi ba. Ai ya kamata a ce tun bayan kwaruwar harin ta'addanci a tsakiyar birnin Bamako, ya kamata a ce wannan abin ya zame mu mutane darasi. Yanzu in aka dibi ga ziyara da shi Abu Yahaya ya taso takanas daga tsakiyar ƙasar Mali kakin ya zo Burkina Faso, ya shigo cikin ƙasar mu ta Nijar. Ku diba dai ku gani, yau kusan wata 15 Cani yana kwance cikin ɗaki. Yanzu dan Allah, wace kumiya ta kai a ce ɗan ta'adda ya iya tasowa tun daga Mali ya shigo wanga gari ya ƙetare, ya shigo wanga gari ya ƙetare, da sunan ya kawo ziyara, har yana audience da shi da mutane? Cani banda baki da hanci daga présidence zuwa hôpital babu inda ya iya zuwa, shi ma da gudu yake tafiya ya komo da gudu. Wallahi an ji kumiya, tunda har ɗan ta'adda ya iya hitawa ya yi zagaye, ya tournée de proximité, kai kana can kwance cikin ɗaki, wai kana bugun gaba, kana karawa, ana kaɗa maka badujala, ana maka ƙarya. To Cani Abu Yahaya ya hito ya zagaya, to kaka kai? Yanzu gashi mun samu labarin ɗazu da rana an ce an kawo hari barikin jami'an tsaro FDS kin da ke gare mu a can garin Assamaka da ke ƙarƙashin gundumar Ingal, iyaka da ƙasar Algeria. A nan gefe guda mun ji labarin Tera, an ce wasu mutane ɗauke da makamai sun kawo hari a gendarmerie kusa da gidan kason birnin Tera. Kama da wane ba wane ba ce, inda wani ya yi rawa aka taɓa mai, wallahi wani in ya yi kashi za ya sha. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.